Gudanar da walimar saukar Alƙur'ani mai girma a makarantar Alfurƙan da ke unguwar Mana Ƙarama a jihar Sokoto. An kuma samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da Mai Alfarma Sarkin Musulmi, wanda Wazirin Sokoto ya wakilta, da kuma Alhaji Hayatu Bafarawan Gabas da dai sauransu. A yayin gudanar da walimar saukar, an gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma, hadisai da kuma waƙoƙin addinin Musulunci. Da yake jawabin godiya, Alhaji Hussaini Garba ya bayyana cewa.
Da gwamnatin jihar Sokoto da 'yan kasuwarmu da 'yan siyasarmu, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan Ubangiji Allah, waɗannan yaran da suka sauke, Allah shi musu albarka, shi sanya musu albarka ga abin da sun ka ɗauke a cikin kawunansu. Da farko da ƙarshe ina faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, alhamdulillah.
Jim kaɗan bayan kammala taron, mun zanta da shugaban iyayen yara da kuma sarkin yaƙin Sokoto ta Kudu. Ga abin da suke cewa.
Zan ce illa muna godiya ga Allah Ubangijin talikai mai komi mai kowa da ya gwada mana wannan rana mai albarka ta yaye waɗannan ɗalibai 150 da suka sauke Alƙur'ani mai girma, da waɗanda na haddace shi da kuma waɗanda suka haddace hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun farin ciki ne gare mu, ga al'ummarmu, ga ƙasar, ga unguwarmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya.
Rana ce ta farin ciki gare mu da muka ziyarci wannan makaranta mai albarka inda aka yaye ɗalibai 150 tsakanin maza.
Halima Siraju Yusuf.
Alhamdulillah, wannan sauka da aka yi, Allah ya sanya Ɗalibai sun nuna hazaƙa a gaban waɗannan manyan baƙi da aka gayyato, musamman mai alfarma Sarki wanda ya samu wakilcin Wazirin Sokoto.
Halima Siraju Yusuf. Halima Siraju. Fatima Muhammad
Wazirin Sokoto ya jinjina kuma ya yaba.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar.
An kafa shi ne ƙarƙashin PDP National Youth Vanguard, wanda kowa ya san PDP Vanguard is the melting point of all PDP friendly NGOs and other civil society organizations. So wannan tsari shine aka yi masa suna Project Rescue Nigerian Team. Wannan tsari kuma wanda yake jagoransa a matsayin ciyaman na wannan tafiya shine Ambassador Usman Sani Guda, sannan da ni a matsayin Director General na wannan tafiya da sauran daraktocin mu cut across the six political. A Kano kuma akwai jagoran tsarin shine akwai ciyaman na Kano shine Alhaji Abubakar Salisu, da akwai kuma Awwal Ya'u Sale, wanda shine sakataren Vanguard kuma shine director na wannan tsari na Project Rescue Nigerian Team. A wannan guri da muke tattare da su akwai different committees chairman, akwai kuma mutanen da yake yanayin lokaci ba su zo ba. Tsari ne na tarurruka da muke so mu yi saboda wasu suna kirarin Kano ta ce, kuma mun san Kano ba ta su bace, ta mu ce Kano. Muke so mu tabbatar musu da cewa Kano ta Alhaji His Excellency Wazirin Adamawa, Atikun Atiku, Atikun Najeriya, Atikun Kanawa, shine ya sa muka shirya wannan tsari da za mu gabatar. Wannan taro da muke so mu gabatar, mai girma a shugaban jam'iyya, taro ne wanda za a gabatar da shi a wannan ofishin jam'iyya, wanda ku manya-manyan jihar Kano kawai su ne za su zo su karɓe mu, za mu fito daga gidan Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano da izinin.